بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سياق ما روي عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في النهي عن مناظرة أهل البدع وجدالهم والمكالمة معهم والاستماع إلى أقوالهم المحدثة وآرائهم الخبيثة. Wannan shine unwanin da za mu tashi yau insha Allah, wato siyaƙin lafuza ko hadisan da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama fi nahyi an munazarati ahlil bid'i, wanda suke hana ni, suke hana ka, suke hana kowane ahlus sunna tsayawa yin munazara da 'yan bid'a. Munazara ga 'yan bid'a an hana mu yin wannan tsayawa munazara da su. Illolinsu a bayyane yake, munazara da ahlul bid'a. Wajidalihim, da hani akan jidali, jayayya, musu, gaddama, ko abin da mu muka fi sani da muƙabala yau. Ana muƙabala tsakanin wani da wani, bari mu je mu ji wa aka ƙure, wa aka ƙure, irin wannan jidali. Malam bai tsaya nan bai ce wal mukalamatu ma'ahum, da magana da 'yan bid'a a cikin sha'anin addini, ko kuma ƙin yin fushi da su akan al'amuransu, ka ci gaba da mu'amala da su ta yau da kullum kamar ba abin da suke yi na laifi. Wa in kana akwai lura da masalih da mafasid, amma ba kamar yadda da yawan mutane suke faɗi ba. Ubanka misali, ba za ka ce ba za ka yi magana da shi ba. Shugabanka ba za ka ce ba za ka yi magana da shi ba saboda wata bid'a. Wannan shi masalih da mafasid da ake duba, akwai wasu dawabit wanda dole sai an kula da su. Walistima ila aqwalihim, hanin nan ya zarce ga sauraron zantukansu ma an hana mu sauraro. Sauraron zantukansu ma an hana mu, jin kasukansu, bin shirye-shiryensu an hana mu. Inda mun tsaya a koyarwar musulmin farko yadda ahlus sunna na asali suka tafiyar, da matsaloli da yawa ba su shigo mu ba. Buɗe kunnuwan musu ya sa shubuhohi ke shigo mana kunnuwa da zuci su addabe mu, sai ga an fara shakku akan al'amura wanda suke su ne asali, domin yawan masu faɗin saɓanin haka. Don haka mala ya ce wal istima ila aqwalihim al muhdatha, sauraron zantukansu wanda suke bid'o'i, sababbin zantuka a addini wanda musulmin farko ba haka suka sani ba. Lokacin da maganar 'yan kadara, 'yan kadariya ta zo, su suna musun kadara, sabon abu ne. Su Abdullahi bin Umar ba su taɓa jin wannan ba. Shi yasa suka ce to ni ba ni ba su, ba su ba ni. Amma yin abu aka yi shiru ya shahara ya yawaita, sai ka ga an ɗauki abun ba komai. Sannan ya ce wa ara'ihimul khabitha, da sauran ra'ayoyinsu wanda suke munana, ra'ayoyinsu munana wanda suke yawo. To wannan babin kan batun shine hana mu munazara da ahlul bid'i. Menene munazarar nan? Wato munazara malamai kan ce hiyal muhawara. Muhawara dai da kaka ji ana faɗi muhawara, da Hausa ma akan ce suna ta muhawara. Cewa hiyal muhawara baina fariqaini haula mawdu'in, Likullin minhuma wajhatu nazarin fihi, wato bainal fariqaini, tsakaninka da wani, kowanne yana da wajhatu nazar, shi ga yadda yake ganin abu, wancan ma ga yadda yake ganin abu. To yanzu wannan yana tattauna da wannan, wannan ma yana tattauna da wannan, kuma tukhalifu wajhatu nazar al-fariq al-akhar, naka daban nashi daban, ba ra'ayi ɗaya kuke gani ba, kowanne ya babbanta. Fa huwa yuhawil ithbat wajhati nazarihi wa ibtal wajhati nazari khasmihi. A lokaci guda kana so ka bayyana naka wajhatu nazar ɗin, ra'ayin naka yayi ƙarfi, shi kuma abokin zancenka kana so ka ɓata nashi, ka warware mai nashi, kai kuma ka ƙulla naka. Shine ma'anan munazara. Ma'a raghbati sadiqa fi zuhuril haqqi wal i'tiraf bihi ladai zuhurihi, tare da kuma wato kishi ko himma na gaskiya akan bayyana gaskiya ɗin da kuma i'tirafi ga cewa eh, wannan gaskiya ne. In ya bayyana sai do a sallama a ce eh, wannan shine gaskiya. Wannan shine asalin munazara. Lugatan akan fasara shi kamar yadda ya zo cikin al-mufradat. Ar-Raghib yake cewa a mufradatihi, shafi na 518 kenan, al-munazara al-mubahasa wal mubaratu fi an-nazr wal istihdar, wato wal istihdar kullu ma ra'ahu bi basiratihi. Wan nazar kuma yake cewa al-bahth, wa huwa a'ammu min al-qiyas li anna kulla qiyasin nazar wa laysa kullu nazarin qiyas. Wato shi abin da yake cewa munazara shine mubahasa, ta gefen bahasi da zaka bincika akan wata mas'ala. To idan ka binciko, kana bincike ne na nazar da kuma istihdar kulla ma ra'ahu, duk abin da ka gani shine daidai a bincikenka, to sai ka gano, sai ka gabatar da shi. A bincike na ga abin da na gano. Yace shine abin da suke nufi da kawai almunazara in ka kalle shi lokacin ɗin nan. To shi kuma nazar ɗin, tunda munazara ake yi daga nazar ne, mu muna yin aiki, kai kana nazari, ni ina nazari, to mu biyu muna munazara, mu biyu muna munazara kenan. Shine yake cewa bincike shine ma'anan nazar ɗin in ka kalle shi ta wannan gefe lugatan, kuma ya fi faɗi akan ƙiyasi. Ƙiyasi yana daga cikin munazara, amma ba kowane munazara ne ƙiyasi ba, shi ma wani nau'i ne. Sai kai tunani, sai kai ƙiyasi ka kawo shi ciki misali. Amma in mun kalli abin istilahance, Almunawi da kuma Aljarjani duka abin da suke faɗi cikin tarifat ɗinsu da suka yi cewa hiyan nazar bil basira min aljanibaini min nisba, wato an-nazar shi ma sun tafi akan nazar, yadda za ka yi nazarin abu tun da munazara ake yi, amma fa bil basira, wato ba da son zuciya ko faɗa ko saɓani ko wani abin nan ba, a'a, munazara muke yi da basira. Ni ina duba dalilai na da hujja, kai ma kana duba dalilanka da hujja. Shine munazara bil basira min aljanibaini fi nisbati baina shay'aini, ta gefen duba wasu abubuwa guda biyu, kai ga abin da kake gani, ni kuma ga abin da nake gani. Kuma izharan lissawabi, dukkaninmu manufan ya zamo bayyana menene daidai. To in muka kalli abin ta wannan gefen, bayyana gaskiya ko bayyana daidai ta fuska biyu mabambanta juna, wannan ga abin da yake gani, wannan ga abin da yake gani, sai ku zauna ku tattauna, yanzu ana so a fitar da gaskiya. Sai aka hana mu da yin irin wannan aiki da 'yan bid'a. Kenan faɗin 'yan bid'a ya fitar da wanda ba 'yan bid'a ba. Ahlus sunna, ɗan uwanka wanda yake ɗalibin ilimi, za ku duba abu tare don al'amari ya fito fili. Wannan babu aibi kenan ai.
Yanzu muna munazara ne tsakaninmu mu gane yadda al'amarin yake, shin za a yi azumi ranar Asabar yau kenan ko ba za a yi azumi ba yau? Idan azumi ya zamo muhimmin azumi kamar Arfa, za a yi shi yau in ya kama Asabar ko ba za a yi ba? Gini akan hadisin da muka sani na Annabi sallama da ya hana. To wannan ba dan bid'a ba ne, kai ma ba dan bid'a ba ne, sai ku zauna ku tattauna. Eh, saboda dalili kaza, wanne ne am, wanne ne khas, wanne za mu gabatar, wannan zai shiga koko wanne ne zai shiga can. Kamar da yadda ka san ɗalibai a cikin aji, in malami ya yi darasi, su kuma tsakaninsu za su zauna su duba ya za a fito da darasin nan ya zauna a tsakaninmu, mu tattauna, mu daɗa fahimtar shi da kyau kafin ranar jarabawa mu amsa da kyau. Wannan munazara ne, babu laifi. Sai wani ɗalibi ya ce ni ga abin da nake ganin malam ya koyar da mu, wannan ya ce a kaza ne ni nake gani ya koyar da mu, domin ai kaji ya ce kaza kafin ya fita ya ce kaza, to wannan sai yake nuna kaza ne. Sai wannan ya ce eh gaskiya ne haka ne. To wannan irin su babu laifi munazara ta kowane gefe, sai dai da ɗan bid'a. Shine nan malam yake nuna mana a wannan siga. Amma akwai inda yake kamanceceniya da munazara ga 'yan bid'a, ta yadda ya zamo ba manufa izharar lil haqq ba, kamar yadda Jurjani yake faɗi mana. Idan ka fahimci mutum ba so yake yi ai a bayyana gaskiyan ba, a nan ma ba za ka yi ba. Ko da Ahlus sunna ne dan uwanka, ba za ka kula ba. Kaga irin waɗanda yake juzu shine kamar wanda Nasiruddin Albani ya yi da waɗansu malamai akan ƙadiyar azumin Asabar, da wanda ya yi akan mas'alar sanya niƙabi, wajabcin shi koko istihbabancin shi. Wannan duka da 'yan uwan shi ne Ahlus sunna misali. Amma idan ya zamo ɗan bid'a ne ya zo, za mu yi jayayya, to kada ka mance kana da asaru na salaf da dama wanda toshe kunne suke. Ka duba ka gani Muhammad bin Sirin ma imamatihi fa imami ne a cikin sunna, ɗalibin sahaban Annabi sallama, amma baya ba da zuciyar shi ga wani ya zo ya ce zai yi munazara da shi ya sa mishi bid'a ko shubha. Al-Imam Malik shi ma ma imamatihi fa imami ne guda a aƙida da fiqhu, sananne ne wanda yake ba wani cikin musulmi yau da ya jahilce shi, amma bai bari. Zan yi munazara da kai, ya ce to in mun yi munazarar sai mene? In kai yanzu karin jaye ni sai mene? To ya ce to ai in ya rinjaye ka sai ka bi ni, to in kuma ni ne na rinjaye ka fa, ce sai ni kuma in bi ka. Ce in kuma wani daban ya zo ya rinjaye mu fa sai mu bi shi. Ya ce to addinin ya zamo kuma yawo da wasa kenan. Ya ce kai ni fa akan yaƙini nake na addini na. Me ya cutar da Imam Malik? Ba abin da ya cutar da shi don bai munazara da wancan ba. Idan mutane cikin gari sun tafi suna cewa ya ƙure shi, ya kasa fuskantar shi a buga, ba zai cutar da gaskiya da komai ba. To wannan abu na salaf shi ya kamata mu ma mu kama. Amma wasu karatun gaba ɗaya za ka ga suna son shi ne don jayayya ma fa. Zo aina cewa ne ya zo mu shiga gidan rediyo ma mu buga yaƙi, aina cewa ne kaza, haka za ka ji wasu na faɗi a bainan jama'a da awam da kowa a zauna ana bugawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wannan ya saba ma abin da muke kai na da'awar sunna. Yawanci irin muƙabalolin nan da aka yi a baya, me natijar su, me suka bayar na riba? Ba wani riba, sai dai kawai mutanen wannan nashi ne, mutanen wancan nashi ne. In wannan yi wata magana, waɗancan su kabbara. In wancan ne, kowa mutanen shi su kabbara, shikenan an tashi ba a samu wancan natija ba. Don haka kun ga yadda mu magabata suke kyamatan irin wannan munazara, saboda yan bid'a ne sun zo da wani ra'ayinsu mara ma'ana. Zo za mu yi munazara da kai akan maganan Isa zai dawo ko ba zai dawo ba, babu buƙata.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama magana.